Ni ba zan mara ma ba ba. Saboda ni dai ina bayan uwar gida. Ina bayanta, wallahi ina bayanta. Kana da shi baka da shi, ta jure ta daure tana tafiya da zai kai, amma kuma yanzu rana tsaka dan ka samu abin duniya kace za ka ƙaro mata wata.
Labaran, idan Allah ya baka abu, ka nuna godiyarka ga mahalicci.
Haka ne.
Ya bani amfanin gona bana, za ku ƙara aure. Wannan shine godiyata ga Ubangiji.
To wai shin in kai ka ɗan uwanka ƙanƙamo da kyau, da kyau.
Shi amfanin da na'am. Eh, kuma shi da nake kamar yadda kike gaya mun, ai dan uwan nawa ba kirki ne da shi ba.
Yanzu wai shi irin wannan riƙo da yake, kalli dai alherin da yake samu, kuma yana da hali, amma ba zai taimaka wa ‘yan uwa ba, ba zai taimaka maƙota ba, ba zai taimaka wa bayan Allah ba, ba ruwansa.
Labaran kenan. Kai kana maganar wannan, kana ganin matarsa lokacin da ya auro ta, yadda madama yarinya, amma ta koma tsololo yadda ka san sandan sunuka.
Inna lillahi.
Yadda ka san taɓarya dai haka ta koma.
Subhanallah, subhanallah,
Ka duba 'ya'yansa haka suke tafiya gaba ɗaya wando a yage.
subhanallah.
Kuɗi makaranta, kuɗin gwamnati, makarantar gwamnati fa yake sa ya sa yaran nan, amma kuɗin da za a biya 'yan 200 300 ta gagara, an koro yaran nan suna zaune a gida.
Eh, eh, eh.
To kuma kai magana wannan? Shi wannan shi ya jiyo. To kuma sai ai irin wannan.
Subhanallah. Eh, eh.
Allah na tuba, an ba su ajiyar dukiya ne kawai.
Haka ne.
Eh,
Kuma watanni abin mamaki, ni dai tun ina yaro na san shi, kuma na san wasu daga cikin mahaifanku, amma ni na rasa in ne gado wannan ɗabi'ar, saboda ni gidanku ban ga suna da wannan ɗabi'ar ba, iyayenku ba su yi wannan ɗabi'ar ba, kuma ba su yi wannan rowar ba, amma na rasa in ne gano ya samu wannan rowar da yake da ita.
na'am. To haba
Duk amfanin da ya samu a yankin nan ba kamar sa, sai dai ya ɗaɗɗore dammai dammai, sai ya raba damin biyu, ya raba shi biyu, sai ya ɗauko aka don tsabar masifar son kuɗi ya taho da shi gida, sannan ya sake koma.
eh, Shi yasa yawanci barayi duk suka riƙa sace wannan hatsin fa da yake gona kafin ya, saboda to ka zo ka ɗiba kaɗan, su ma sai su ɗiba su yi gaba. In gaya ma.
Alhamdulillah, ai zakka ce Ubangiji ya fitar, tunda baya yi kuma baya ci, shikenan.
Eh, to, eh, aha.
Wallahi ashe ba abun tausayi ba ne, kuma na sai ne gado na al'amari
Kai gaskiya ne. To tsaya da labarin ɗebo maka ko da ɗan dankali ne ka sa.
da ma ka bashi ma.
Ya haba.
To Allah.
Adalla.
Inna?
Na'am Awwalu, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka bar mun wannan magana a hannuna. Ni in samu ma'aifinka a tsaye, a nitse in gaya masa komai saboda ka san halin mahaifinka. Juyayyen mutum ne, abu kaɗan sai ya mai da shi rigima, a ta rigima a cikin gidan nan, ni kuma ba son ta nake ba.
Amma fa inna haƙƙinsa ne, haƙƙina ne a kansa fa saboda Allah ya mun aure ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne Awwalu, haka ne, gaskiya ne.
To ya za a ce haka kuma? To,
Amma dai na fi so ka bari a nitsan yadda na ce ka bar mun. Ka bar mun magana in same shi in gaya masa a cikin kwanciyar hankali.
inna me yasa ba zai mun auren nan ba ko dai ke ce ba kya so inna?
Ni kuma Awwalu, haba Awwalu, in haifi abin a ciki na kuma ai zan roƙi Allah ya nuna min aurenka.
To inna.
Awwalu, yau ko wani ne aka ce magana aurensa ta taso ai na yi ruwa ne tsaki, bare kuma abu nawa. Ai roƙon Allah zan.
Amma inna ki duba fa duk sa'o'i na fa baɗin nan fa ake musu aure fa, to ya za a ce ni ba za a yi nawa ba? Haba inna.
Su ma lokacin su ne ya kai Awwalu. Aure nufi ne na Allah. Idan lokacin su ya zo daidai da naka sai ai maka. Idan kuma bai kai ba sai kaga an riga yin nasu. Saboda haka komai mu danka Ubangiji. Ka bar mun a hannuna yanda na ce, ni kuma ragowa sai in ƙarasa. Allah dai ya wuce mana gaba.
Amin, ya kamata dai a san abin yi gaskiya inna saboda dai gaskiya auren nan.
Allah ya wuce mana. Allah mai iko. Awali yana Awali kana son aure.
Kai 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 kai. Har ruwan ya ishe ka kenan?
Ya ishe ni. Wai maganan nan Haladin da kansa ya zo ya same ki yake miki wannan zancen?
Shi da kansa ya tako har gidan nan. Ba sako ba, babu wanda ya shi da kansa tiryan tiryan tako har gidan nan. Ya faɗa min zancen nan.
To alhamdulillah. Wato na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wallahi. A'a, ai sai godiya.
Saboda kakar bana an samu alkhairi, an samu amfani.
Ƙwarai da gaske. Wallahi.
Saboda haka ne abin ya zo min a daidai.
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah wallahi.
Yanzu ni kisa abin da ke mamaki.
A'a.
Wai yanzu Haladu dama akwai yarinyar da yake so yake nema?
Malam, baka san yarinyar nan ba? Yanda sunan yarinyar ne ba a cikin gidan kai ba ma cikin gidan nan kaɗai ba har waje?
Ye?
Haba. A wannan ɗan nawa ɗan arziki Allah ya mishi farin jini.
Wallahi tallahi.
To alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wallahi. Ai ranar da dama jiran shi nake, kuma gashi Allah ya kawo shi nan kusa kusa wallahi. Kayan farin ciki.
To alhamdulillah.
Wallahi kuwa malam.
Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Kuma shi yaron zan zauna da shi. Ko da yake za mu zauna da shi zan ce.
To.
Tunda da ke kai zancen, to ni kuma za mu zauna da shi mu daddale magana.
To shi. Ba komai malam.
Allah sanya alkhairi.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki.
Amin amin. Allah ya nuna mana lokacin.
Awalu, me kace? Yanzu rashin kunya taka da fitsara kuma ta zo gare ni? Ni za ka kalla ka ce wai ai maka aure? Wannan wani irin zamani muka shiga? Aure? To ba za a yi maka ba. An ki a yi maka auren. Ka ji ko?
Don Allah baba ka yi haƙuri, kar ka ce haka.
Kai mai shiru fa, zan make ka. Mutumin banza, mutumin wafi. Ko kunya ba za ka ji ba ka zo kalle ka ce eh ni ai mun aure? Haka ake yi? Mutumin banza, mutumin wafi. Ai ban tsammanin rashin kunya ta kai ga wannan tsaurin inda ya kai haka ba.
Tukur.
Na ce ba zan yi din ba.
Tukur, me haka?
Wai wannan yaran ne wai zuwa fa waje na fa kiri-kiri baya jin kunya ba tsoron Allah wai in masa aure.
To yanzu akan wannan ke tashin hankalin kanka. Me abin wannan abin faɗa alo sai ka sa kanka ciwo kai Awal tashi ka tafi.
A to shikenan ma ka goya masa baya kenan ko? Ba za a yi din ba. Mutumin banza, mutumin wafi. An ki maka auren.
To menene abin faɗa akan wannan?
To ba za a yi masa auren ba.
To ka ban magana a hannuna.
To shikenan. To ba za a yi masa ba. Ba zan masa auren ba.
Kaga.
Na ƙi masa ni ba zan yi ba.
Wani irin mutum ne kai Tukur? Ne ma magana kana haike min haka.
Awalu. Awalu. Wai yanda muka tsara ku haka ka je kai harkan nan?
Kaga fa yanda muka faɗa abun nan a majalisa muka tsara shi, ba abin da na karkace wallahi. Haka nan na je na faɗa abun nan, na faɗin je na tsara shi a gida.
Ni tsoro nake ma ko kawai muna zuwa buja-buja ka je musu a galatsi su gane cewa sauran da ƙuruciya ma a kanka.
Ya zan je a galatsi? Kaga tunda baya son auren nan fa ni fa kawai haƙura zan yi wallahi.
Wai ma ku tsaya ma tukunna, ban tare numfashin ku ba, ta ya aka yi wannan abin ya faru?
Haƙura
A wani ba za ka haƙura ba. Ba za ka haƙura ba, dole akwai yadda za mu yi, ko ba haka ba?
Me yi abin yi?
Akwai shawara, dole mu ƙara zama mu tattauna mu ga me mafita, amma aure kan sai kayi, ba za ka haƙura ba. Ka kwantar da hankalinka, dole za a samu mafita. Ka kwantar da, ko ba haka ba ne ba?
Bai kamata kana sa kanka a cikin damuwa ba.
Yawwa.
Ka kwantar da hankalinka kawai.
Insha Allah ba wani abu da zai faru.
To mutum yanzu kai kana da shawarar da za a
Eh, akwai shawara, amma tun da yanzu ana cikin wani jimami, za mu dan bari mu nutsu sai mun fitar da shawara ta gari, ko ba haka ba?
To shikenan, ba damuwa, amma dai abun gaskiya da mamaki.
Yaya?
Tukur.
Na'am.
Wato abin da nake so gani kan magana yaron nan. Da na zo same ka ne masa faɗa. Wannan ba shi ne hanyar da ya kamata ka biyo masa ba. Shi fa Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mana nauyin ƴaƴan nan a kanmu. Kuma ya kamata mu sauke musu. Rashin saukewa za su shiga wata hanya wanda za su zo su kangara kuma su cuce mu. Amma batun ka sashi a gaba kai masa faɗa bai dace ba. Da a yi zo ma da zancen sai ka zo ka same ni. Tattauna da kai mu san menene mafita.
Yaya, dama ni ai ba ca ne ba zan yi ba. Amma abin da ya ban haushi ma ka ga nake ta wannan faɗa ta tsaye mu. Ai in ya haƙura ma lokacin da na gama shirya ne komai da komai ai zan masa magana.
To kamata ba za ka yi masa ba.
A dole ne ai, dole ne in masa. Ai shi yasa eh raina ne dama ya ɓaci wallahi, shi yasa kawai.
To yanzu dai abin da nake so, dukkanin abin da ya kamata na harkar yaron nan, harkar aure ce ko? To shikenan, ni na ɗauki gaba da zai yi da shi ɗan uwansa gaba ɗaya zan haɗa su a bikin su gaba ɗaya.
Madalla, madalla. Eh, na gode, Allah Allah ƙara arziki, Allah Allah ban zumunci. Na gode yaya. Madalla, na gode.
Ka kwantar da hankalinka.
Eh.
Duk wata hayaniya ko kuma yaro ya zo ma da waɗansu maganganu kai ta faman hayaniya bai dace ba. Zaunar da su ake a gaya a nasihantar da su. Amma faɗa ba zai bi da su. Kuma wannan Allah ya ta riga ta wuce. Insha Allah.
Na gode yaya. Na gode. Madalla.
Gaskiya malam, na ji daɗin wannan bayanin naka.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi wallahi.
Wallahi kuwa.
Allah mun gode ma.
Amin amin. Ni ma da ya gaya min sai na ji hankali na ya kwanta. Kuma dama ai kin san haka sha'anin dan uwa yake. Eh, ya taimaka wa dan uwa ko da halin wani abu ya taso.
Haka Allah ya ce.
Wannan abin da sai godiyar Allah.
Wallahi tallahi Allah ya saka mai da alheri.
Eh. Amin amin.
Allah ya saka da To.
Amin amin, ni zan fita. Sai na dawo.
To na gode.
Eh.
Sannan ka.
Allah.
Ai mana godiya kuma in ka.
Eh.
Allah ya saka mai.
Kana girkin nan.
A za a dora yanzu.
Yawwa.
Za a dora. Allah ya saka da alheri. Ai mai godiya. Shikenan mun gode wa Allah. Alhamdulillah.
Abin da ake ta tunanin ma abin kaga ya zo da sauƙi. Alhamdulillah, ni ma bari in shiga daga.
To ta ba.
Mai gida.
Kin ji abin da na tsara.
Na ji daɗin wannan al'amarin naka. Haka ake so babba ya yi wallahi. Wallahi na ji daɗi sosai.
Ta ba wa ayyuwa kai ne. Ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Kuma duk abin da ka tsara a rayuwarka, in sharri ne in hairan ne, ayyuwa kai ne. Saboda haka ba wani abu ba ne wannan. Sai dai mu ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ubangijin Allah shige mana gaba.
Amin, amin.
Allah shige mana gaba.
Amin, ta ba.
Allah tabbatar mana da alheri.
Amin, amin.
Allah tabbatar mana da
To kin ji abin da na tsara, dama nake zan sanar da ke.
Alheri. Mai gida yayi mai gida wallahi kai.
Alhamdulillah.
Allah tabbatar mana da alheri. Allah saka da
Amin.
Ke zo nan kanwan Maharas. Da akwai aure kuwa? Allah sarki kanwan Maharas.
Kama kuwa.
Halisa kenan. Halisa kenan. Nawa nawa?
Ya na ga aure kuma kamar ba yawa.
To, abin da ya samu ba shi zan kwanya suna ƙoƙari.
In kin je gida ki ci a dinga saka gishiri a ciki, kin ji?
Ma kwai.
Wallahi da daɗi. Da akwai canji gurin ka? Sai ba.
Wallahi a haka na fito.
Ki ce za ka gida. Mun ci ta 20. Yanzu za mu zo kantin ɗan Jummai, za mu biyo sai mu bayar a kawo muku. Maza Halisa jiki.
Ki ce ɗan Asabe zai kawo kuɗin, kin ji?
Kai. Yarinyar nan ta fara karatun maulidi. Ba magana.
A gaskiya ko na yi mugun jin daɗin shawarar nan da ya faru.
Kai. Ai baka sani ba. Ni jiya nake ma kamar yau sallah. Wallahi Allah, kamar yau sallah nake ji. Tsaba farin ciki. Alƙur'anin Ubangiji. Kuma hanzari ma ba wa gudu ba. Ni awalin ma ne ta tunani ne ta fuji ne ta ɗarɗar a zuciyata.
Ni da yanzu ina can a kwance ban san ina nake ba.
Yar uba, ai ko da an tafi an barka. Za a tsaya jiransa ne?
Ina.
To.
Kaga yanzu duk ba wannan zancen ba. Mu tashi ku tashi mu tafi.
Ina?
Mu je gurin yaran nan. Mu je mu ga halin da suke ciki.
Wallahi Gayan nan ɗan ana ne.
Ko ba haka ba?
Yanzu sai kake mu je da rana
Ai ba zama ya kamata mu ko mu tashi mu tafi.
To shikenan ba komai. Wai na Falalu ne?
Yana gida.
To mu biya can mana mu tafi da shi.
Haba Ramatu, menene na godiya? Ai mu ma iyayen Awwal ne, ko da kuna raye, ai dole mu yi mishi. In ba mu yi mishi ba, wa za mu yi wa? Har da zuwa har da godiya fi sabilillahi.
Gaskiya ne, amma dai ai yaba kyauta tukwici. Allah dai ya bar tare, Allah ya bar zumunci, Allah ya daɗa zumunci. Na gode.
Komi wallahi, kar ki damu, ai mu ma iyayensa ne. In ba mu yi wa Awwal ba, wa za mu yi wa?
Allah ya ji masu.
Atika ta kenan.
Na'am.
Kin ji dai magana ta yi nisa ko?
Na ji.
Kin ga ayi ayi a gama a sallamu kowa ya kama gabansa.
Da wuri haka?
A'a, to me za a tsaya jira? Ba ki san an ce tun da safe ake kama fara ba? Kin manta?
Gaskiya ne.
Kuma a tsaya ya huce shi yake kawo da rabon wani. Ya dai ayi ayi a kai ki ɗakina ki zama amaryata a matsayin matata. Zai fi mun komai daɗi. Ko? Allah. Waya batun ƙawarki kuwa? Kun shirya akan abin da ya faru jiya? Kin tabbata?
Na tabbata.
Kin san fa sai a iya ɗaga auren.
Za a fara?
Kin san fa akan ta za a iya ɗaga auren.
To menene? Ni idan kai ne ko ba babbar ƙawa na yadda.
Sarki Atike kenan. Kin ga nan gaba sai in kira ki amarya. Ango.
Hadisi hadi. Wato ko kin san ma me yake faruwa? Wallahi ni ba dan ba sai in ce miki ma ga ma daga bikin nan kawai.
Shikenan.
Kin ga kowa kafin nan kowa ya shirye shiryensa a tsanake a hankali ba tare da mutane sun ɗaga hankalinsu.
Haka ne. Allah Ubangiji ya nuna mana baɗin.
Ai da baɗin da yau kamar yanzu ne.
To da wasa nake yi.
To, kai dai kai kiɗan ka kuma kai rawa.
Haka ne. To da wasa nake, yaushe zan yadda? Iska nake in yadda a ɗaga shi zuwa baɗi?
To in aka ɗaga ma da baɗin da yanzu ai kamar yau ne.
Ah, wannan wasa ne na.
Ka canza.
Na canza. Allah ya ban miki idan in kika yi dariya sai in ji gaba ɗaya wani sanyi a raina, sai in ji annuri, in ji nishaɗi, in ji walwala, in ji duk duniya ba wani abu da nake so a duniya.
Kai Haladu, kai Haladu, daɗina da kai. Kai burinka idan muka haɗu dole sai ka sa na yi dariya da yawa ne.
Hadi hadi. Allah ya ban miki hadi. To yanzu abun nufi ba, ina za mu
Mu je.
Tun yanzu yaushe muka baro gidan?
To mu je, inna tana jira.
Inna? Kin san wani abu? Da ba zan dawo da daddare ba da ba mu rabu, amma tun da zan dawo lokacin da duhu zai kawo kai.
Da daddaren nan fa da wuri fa za ka zo fa.
Eh, lokacin da duhu zai kawo kai zan dawo.
Da wuri gaskiya. Ka ga jiya ma haka ka je ka ga baka zo da wuri ba.
Sarki. Wata rana tana to me labarin?
Ramatu?
Na'am.
To na ɗan fito zan ƙarasa. Ragowar kuma bayani sai na ɗan dawo sai mu yi ko?
To kuma malam, ka fito kuma za kana niyyar tafiya baka ce mun komai ba. Malam, ai ya kamata ka ce mun wani abu.
To me yake so in ce miki?
Akan maganar ɗan uwanka mana.
Ke fa matsalar ki kenan. Matsalar ki kenan Ramatu. Ke ba ki rabo da gutsuru tsoma wallahi tallahi. Menene wani surutu? Na ce karki dame ni ko? Me a ciki kuma?
Yo malam, yanzu shikenan sai mu zuba masa ido. Dan zai tallafa mana dan yana ɗan uwanka ba ɗan uwana ba, sai kuma rabbana hannu sai mu sa mai ido. Magana aure ai ba abun wasa bace. Kai ma ka ɗan yi huɓɓasa a ce wani abu mana.
Wai wannan bawan Allah da yake cewa ɗan uwanki ne ko ɗan uwana? To kuma me naki a ciki? Me sharafin ki a ciki?
Amma kuma malam, yanzu ba zan baka shawara ɗan tallafe shi da wani abu ba, magana aure ba ta.
Kar ki sani ki maida ni ƙauran mata a gidan nan. Abin da bana yi in fara. Bana so.
Yanzu malam, kai baka son gaskiya, ba dama a gaya maka gaskiya. Sai mu sa mai ido shikenan hannu rabbana haka zai tallafa mana ya ta tayi, kuma magana aure abun wasa ce, kai ma ka dan wasa kai wani abu ai zai ji daɗi duk da yana ɗan uwanka.
To sai ki kuma ya ishe ki, kin ji? Kin ga fitata. Saboda kin ga kar ki sani ya tsumanta ma gaba ɗaya ma da nake abin da nata ta tashi. Ni ban taɓa ganin rayuwa irin ta wannan baiwa.
Yau na ga ikon Allah, malam ba ka san gaskiya, kai har kullum in dai magana ta gaskiya ce kai ta ruwan bala'i har kana ƙoƙarin kai duka ya ka ce wasu yara duka. Kai san maka riƙe ni ba da kuruciya ta yi ba ya zo.
Shi yasa nake bala'in ƙaunar ki. Gaba ɗaya yau na ji daɗin yawon nan da muka yi da ke.
A'a kai.
Wallahi Allah.
Ikon Allah.
Mutumin na aka yi ne?
Ikon Allah. Salamu alaikum.
Nan kuma ka bullo.
Asabi wallahi.
Ka gani da ƴar farfara ta ko?
Wallahi tallahi.
Sadiqa ta, sadiqa ta.
Ga sadiqa.
Ai ba zan taɓa yadda wani ya ƙwace min ita ba.
Haba malam. In dai an ga zara.
A ga wata ba.
Haba malam. Ai ni abun nan naku yana burge ni. Magana ta Allah. Kai dai kai sauri kai ƙoƙarin abin da za ka yi. In ba haka ba fararewa a barin su da wuri.
Ok, kaga yanzu kai ka riga ka yi bacci, ni dai yanzu gashi na riga na ɗauki tawa Saddiqa ƴar fara-fara. Ko dai bibiyan mu kake ban sani ba.
Da Haba dan umma, daga gida nake zan ƙarasa gonan Malam Lado ne fa.
Ina, ai mun riga mun gama zaɓe kuma ai.
Kawai sha'ani Allah dai ba mu.
Ni dai kawai in ka ƙarasa ka ce ina gaida shi.
To babu damuwa. To gaskiya abun nan ni dai.
Ayi a tafi, ayi a tafi.
Allah sarki. Saddiqa manyan mata.
A'a, tsaya.
Dan Asabe ni ne.
Ka san ni fa da kishi fa, tafi kawai. Sa'idawa. Kin gane? Kin san me yasa na kore shi? Saboda na ga ya fiye kallon ki, kuma ni kin ga ina da kishi. Ba zan taɓa yadda ya min wannan ba. Eh? Eh, ya farfara ta. Saddiqa Saddiqa ta. Farar mace alkibban mata. Gaba ɗaya kin ga cikin abokanai na duk na fi su zaɓe. Eh? Allah ya nuna mana auren nan. Na san zaki mun wannan kunan. Kunun kanwa. Kunun kanwa da tuwon dawan nan. Ya fara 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 ta.
Yaya, ka san babban farin ciki na?
Da aka ɗaga auren nan, Allah cikin hukunci nasa ba ƙaramin jin daɗi ne a cikin zuciyata ba. Kuma in gaya maka gaskiya, ka san wani abu da Allah Ubangiji zai sa daga baɗin ma a ƙara baɗin wata wata ma ta zo yaya a samu ko da shekara 3 ne, wannan ya fi komai farin ciki a gurina.
Gaskiya Tukur, ban ji daɗin ɗaga auren nan da aka yi ba. A ɗaga abu shekara guda a ce sai baɗi, ina laifi ma a ce wata 2 ko wata 3. An shiga rayuwar yaran.
To yaya, kai ka shirya kenan. Ai ni da saurana, shi yasa na yi murna fiye da kowa in gaya maka gaskiya.
Saboda gaskiya an shiga an takura yara.
Wai ni baka sani ba. Ya zancen takin nan kuwa?
Yawwa, magana taki, mun yi magana da shi shugaban mai raba takin. So bayanin da yi mun, kai ne ma na farko, sunan ku ne a gaba.
Alhamdulillah.
Wanda za a fara ba wannan
Yawwa, kai yayi, na gode wallahi. Ai ina murna da irin taimako. Kaga bara ma fa ni ne na farko fa.
Mutumi na ne mutum.
Kai yaya, kai na yi murna fa wallahi.
Mutumi na ne. Insha Allah.
To zo mu karasa, akwai mai fulatan ta karaso domin kaga ba na so a yi.
Atika.
Na'am.
Ni fa dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
To ina jin ki, Allah ya sa na sani.
Wai shin me yasa aka maida bikin mu baɗi ne?
Wallahi ni ma ban san me yasa ba. Allah kawai ya bar wa kanshi sani.
To amma ba kya ganin kamar hakan zai iya haifar mana da matsala?
Su ma dai sun san cewa ba matsalar mu ba ne ba ko? Umarni ne kawai na iyaye, kuma kin ga iyaye dole a bi su, ko ba haka ba?
Tunda umarni ne na iyaye, dole ne mu tsaya mu umarnin iyaye. Saboda in ba mu tsaya mun bi umarnin iyaye ba, ai ba za mu
Ki fa Atika ko? Gaba ɗaya ma na lura da ke gaba ɗaya azarbaɓi kike, kin fi so ma kwata-kwata a yi bikin nan.
A'a. To menene bakin ciki ke mun da za a mun aure?
A'a, me ba abun bakin ciki.
A to menene?
Allah ya baki
A'a, da Allah dan
Saboda kin ga za a fara yin nawa?
A'a, da Allah, menene na faɗa a wannan lamarin?
Bakin ciki ke mun kuma gidan mijin nan dole
A'a, da Allah dan Annabi kawai dai mu ci gaba da yin addu'a, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya zaba mana mafi alheri.
Me ka ce?
Abinda kunnuwana suka ji min kenan.
Wai dan Allah da gaske?
Wai ku dan Allah muna irin wannan da ku ne?
An faɗa ga bikin nan ka ce.
Amma gaskiya kwata-kwata ba a kyauta mana ba wallahi.
Ya za a ce an ɗaga bikin, an gama magana rimi-rimi, kuma yanzu lokaci ɗaya a zo a ce an ɗaga maganar bikin.
To, gashi nan dai.
An sa komai tare za mu yi, kuma yanzu a zo a ce an ɗaga biki.
To,
Haba, wannan wani irin abu ne?
Haba, magana sai ka ce maganar yara.
An saka harka rimi-rimi ana sa rai. Amma kuma yanzu gashi yadda aka kasance. Yanzu wataƙil in dai ba wani ƙadar na Allah ba, sai dai a iya naka kai kaɗai, mu kuma daga baya a zo a yi rara gefe a ina mu.
Amma dai da ban ji daɗi ba gaskiya. Addu'an nan fa gaba ɗaya tare muka yi, kwanci faɗi tashin nan gaba ɗaya tare, kuma yanzu a zo a ce an wawware abu.
To kai ne baka ji daɗi ba ko ni ne ban ji daɗi ba? Ni da nake abokin ku ina jiran auren.
Addu'a taka ta riga zuwa, tawa ta yi tafiya wa hainiya. Addu'ar.
Kaga kun san me, kawai addu'a ya kamata mu.
Wata sabuwar?
Awwalu, abin da nake so da kai, komai na Allah ne. Ka yi haƙuri, da bana da baɗi duk ɗaya ne a wurin Allah.
Inna, saboda Allah irin wannan abu sun mana adalci kenan fi sabilillahi.
To ya zami, ai komai lokaci ne. Kai dai ka gode Allah man abin da ke ba daga wajen mu ba ne. Daga wajen su ne. Yanzu kai da an bata tsohon kama yo wai san ma ranar yin abin.
Inna, su da tuntuni sun san ba su shirya ba, kuma suka sa mutane suka sakankance suka saki jiki, sai yanzu ne za su zo su ce ga zance ga magana saboda.
Baka yarda cewa aure lokaci ne ba, kuma aure waye ce ma shirinsa da wuri ake? Ai ba shirinsa da wuri ake ba, a hankali ake shiri. Kai ma da dan ta tsohonka ne, ai da ba a shirya ba. Yoyaushe ma ba a ma san ran da za a shirya ba, tunda shi baya iya huɓasa.
Amma wai inna, amma wai
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri kamar yadda suka ce sai baɗi, da bana da baɗi duk na Allah ne. Allah ya kai mu kan lokaci a yi wannan abu. Shi tsohon ka ma baka gani, shi baya ma iya komai, ka zauna kana wani fushin banza, wai ɗa in ya so aure yi kenan sai a hana ka sukuni.
A duniya saboda kana son aure? To da dan ta ubanka ne ma ba za a yi shi ba, ma tsadaran da za a yi shi ba, dan shi bai ma tanadi komai ba, kuma bai da niyyar tanada. In an yi magana yi ta bala'i, ya ce zai zama kaura a ciki. Ba kai murna ba ma?
Amma me yasa za a ce an ɗaga magana auren nan bayan an riga an yi magana ba za a sake ɗaga auren nan ba?
To ni ma dai ban sani ba, kamar yanda ka ji shi haka ni ma na ji shi.
Amma magana ai daga gidan.
To daga gidanmu ni ma jin shi ne kwatsam kamar yanda kai ma ka ji shi haka.
Amma ni fa gaskiya.
Amma kai me?
Allah ya kai mu lokaci.
Amin.
Kana jina ɗan arziki? Wannan auren da aka ɗaga kar ka sa ranka, kar ya dame ka. Kana jina? Kar ya dame ka kwata-kwata, ka cire a rai. Haka Allah ya kaddara. Allah ya ce matarka ne, dole ne. In kuma Allah ya ce ba matarka ba, babu yanda muka iya.
Ni ma dama Umma ba wai wani abu na ce ba dama. Da banan da baɗin duk ɗaya ne, Allah Ubangiji ya kai mu dai da lafiya.
Yawwa, sai yanzu na ji daɗin magana. Kar ka sa a ranka fa. Na faɗa maka kar ma ka sa komai a ranka. Ka ji ɗan arziki, ka ce za ka yi wanka, ka tashi ka yi wankan mana in ji daɗin ganka ka fita sau.
Shikenan Umma.
Kyau yanda kake, ka ji ko? Kar ka sa a rai fa. Ka ji ko babana?
Umma, na gode.
Kana ji na ruwan arziki?
Na'am.
Kar ka manta da saƙon da babanka fa ya bari.
A ban manta ba Umma. Ban manta ba Umma. In Allah ya yarda.
Allah maka albarka. Bari na tashi.
Abokina, da tuni fa yanzu haka iwar haka mun kusa fara cin abinci a Samira.
To, ka kusa farawa dai, amma yanzu misali ni da ba kowa ba, ko a Samira kai ko a murfin kwano na samu wani ai cizon.
Eh. A'a, bari ba yanda za a yi na yi aure kuma in ci abinci a murfin kwano a ai mutunci na akan abincin nan a Samira. Shi ne zai tabbatar min da cewa aure ne.
Gaskiya ne, ni a ganina da Samira da kwano ɗaya ne.
A'a, ba ɗaya ba ne. Ai mutuncin magidanci abinci a Samira. Gwauro ko tuzuru kuma a bashi abinci a murfi ko kuma ɗan faranti. Kaga kamar san ma aka yi kenan.
Allah mutum na Wannan dai magana taka.
A'a, wallahi ba taɓa ka abokina, ai Damuwar ka tawa ce, ai ba taɓa ka ne ba.
Kalma ce mai harshen damu. Gaskiya ne, wato irin ka gani ɗin nan na tsaya a baya.
Ya zan taɓa.
Kai yaya!
Me faru?
Yaya!
Me faru ne?
Yaya! Me a can ɗin?
Tambayar ka ake, me yake faruwa?
Atika.
Atika ta yi me?
Ta faɗa a rafi.
Ye? Wani rafi?
Nayi na ma kasa ɗauko ta.